فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم. وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله مؤذبهم وهم يستغفرون.
Masallacin Shehu da Bello naira biliyan 100. Allah ya fi son wannan akan kashe masallatai biliyan 100. Manzon Allah za a taɓa shi, gwamnati kuma tana kare addini, amma ku yi shiru dan ɗan bangar siyasa ko ne yake Bello Da'a Sokoto.
A ɗaya daga cikin malaman addinin Musulunci kuma malamai masu tafsiri da wa'azi da tunatarwa cikin al'umma. A cikin mallam, a kwanan nan akwai wata turka-turka ko hatsaniya da ke son taso, inda aka ji ɗaya daga cikin malaman addinin Musulunci a Sokoto yana wasu kalamai wanda wasu suka fassara da ganin ba daidai ba ne su sun shafi da halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sa'an a ɗaya ɓangare aka ga wasu matasa sun hito sun ce za su ɗauki mataki na makami a kan shi, yayin da kuma ake ƙorafi akan gwamnati da ya kamata ko kuma ku malamai ya kamata ku hito ku yi magana domin a kawo ƙarshen matsalar, kada abin ya wuce gona da iri. Aka je shiru sai daga baya. Ya kake kallon wannan turka-turkar kuma me za ka ce a kanta?
To, farko yana cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Babu shakka wannan musiba ce babba a cikin musulmi, musamman a kuma daula Usmaniyya, a ce an samu wani da sunan malami yana faɗar maganganun da suke da muni da haɗari ga ɓangaren Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Babu shakka wannan abu ne mai matuƙar haɗari. Kuma duk wanda ya ji wannan ba zai ji daɗi ba. Maganganun ɓangare guda biyu ne. Na farko suna da alaƙa da makomar mahaifan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mahaifinsa da mahaifiyarsa, cewa ‘yan aljanna ne su ko ‘yan wuta ne. Wannan kamar yadda duk wanda ya karatu ya gani, hadisi ne guda biyu na Imam Muslim. Hadisai ne isnadin su ya inganta, amma malamai sun kasu gida uku wurin fahimtar me ma'anar da suke nufi. A cikin kashin na malamai uku, ɗaya ne suka tafi akan cewa hadisan haka suke nufi cewa suna wuta, amma duk kashi biyu ɗin ba su tafi akan wannan ba. Har wanda suka tafi akan haka su ma suna ga cewa wannan magana bai kamata a yi ta ba. In ma karatu ya kawo kanta, kamata ya mutum ya yi shortcut yana mai damuwa akan faɗa irin wannan magana ɗin. Saboda haka na biyu kuma akwai waɗansu hadisai da suke tabbatar da cewa duk ahlul fatara, wato waɗanda a zamanin su ba aiko manzo ba, to su suna da hukunci nasu na musamman a lahira. Wannan hadisan kuma sun inganta.
Ahlul fatara wa'anda sanda suke raye ba su da
Ahlul fatara waɗanda a zamanin su ba aiko manzo ba. Kuma duk malaman duniya sun yi ijma'i cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai riski iyayen shi ya girma tare da su ba. Abu na uku, muna da ayatin suratul Isra'i. Wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'asa rasula. Tun malaman tafsiri mafi yawan su ko duka ma sun tafi akan cewa tana magana ne akan ahlul fatara. Cewa Allah ba zai azabtar da su ba tun da bai aiko musu da manzo ba. Sai dai a lahira zai musu jarabawa. Su kaga duk wannan dalilan suna tattaruwa suna nuna cewa ɗaukar waccan fahimtar guda biyu, ce ai manzo Allah suna aljanna ko kuma a ban ma Allah al'amarinsa, shine yafi zama daidai, ba waccan ɗayan magana ƙwara ɗaya a ce ita za a riƙe ana ta tutiyar ta ba.
Mafi yawanci masu ganin abin da Malam Musa Lukuwa yake faɗa ba daidai ba ne suna ganin cewa kamar ya ɗauki wannan mataki ne don yana so kai tsaye soki Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai dai ya fara ne da wani mataki na farko kafin ya je ga mataki na gaba.
Gaskiya biri ya yi kama da mutum. Ni ma in duk wanda ya ce haka ina iya ganin cewa baya da laifi, domin ko na ji fatawarsa wannan satin, ina ma da ita a waya yanzu, da yake cewa da ka ce Allah dan darajar Annabi Muhammadu kai man kaza, da ka ce Allah don share tsoho kasuwa kai man kaza, duk ba su da bambanci.
Sallallahu alaihi wasallam.
To kaga wanda ke iya faɗa wannan maganar bai san darajar manzon Allah ba. Kwata-kwata bai san me ake ce manzon Allah ba ma. Kun bai damu da mutunta Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Saboda wannan gaskiya na iya yiwuwa kawai hanyoyi ne na ya soki Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma yake fakewa da irin waɗannan abubuwa ɗin.
Yanzu wasu na iya ganin cewa ko da ya wuce magana ta farko ta da cece kuce, sai ga wannan magana ta biyu kwatanta tawassuli da Annabi sallallahu alaihi wasallam da Tawassuli da bola ko sharar kasuwa a matsayin magana ta biyu. Wannan matsayin ku na malaman ilimi yana ba da tabbaci ko hasashen cewa abin da ake zargin shi haka ne?
A ƙwarai kuwa, ai yanzu a hankalce, ko ba addinance ba, a hankalce da kuma ilimi na zamani da shari'a, da sharar gidana da sharar gidan gwamna ba ɗaya suke ba. Dan sharar gidan gwamna aka same ta, za a samu abubuwan amfani da yawa a cikinta. Don aka share tsohon kasuwa, wani mai hikima yana cewa, alam tara anna sayfa yanqusu qadrahu idza qila inna sayfa amda min al-asa. Yanzu baka ganin cewa ka rage ma takobi daraja, ka ƙasƙanta shi, idan ka ɗauko takobi ka kuranta shi ka ce, kai, wannan takobin ya fi wannan sandar kaifi? Wannan ai zagin shi ne ma kake. To kwatanta darajar manzon Allah da shara, wannan ai baka ma san abin da zaka gaya masa ba.
Fitowar wannan bayanai ko kalamai daga Sheikh Musa Lukuwa ya haifar da cece kuce, inda kamar yadda faɗa a farko wasu matasa kamar su Barewa da ire-irensu suka fito cewa za su ɗauki mataki a kan shi. Su kuma me za ka ce akan wannan yunƙuri da kuma matakin da suke so su ɗauka?
Shi mai barewa wannan ba muhallinsa ne ba. Shi sananne ne, ɗan area boys ne, harkar shaye-shaye yake yi da ta'addanci. Wannan magana ce ta mutane guda biyu, malamai da mahukunta. Abin da ya zama wajibi shine malamai su taka mai birki, a zauna da shi, a tutse shi.
Shi Malam Musa.
Shi Musa Lukuwa. Ni ban iya ce mai malam. Wanda ke wa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ce mai malam. Shi Musa Lukuwa. Ita kuma hukuma wajibi ne ta ba da dukkanin goyon baya da haɗin kai domin ta ga cewa an tabbatar da ai abin da zai kawo zaman lafiya. Domin ɗaukar makamin nan da mai barewa yake yana cewa zai yi kaza, zai yi kaza. Wallahi haɗarinsa a addini bai kai 10% na haɗarin wannan magana da Musa Lukuwa ya faɗa ba.
Shi kuma.
Saboda wannan magana tana iya haifar da komai. Baka san irin mutum wanda zai rasa rayuwarsa ba akan wannan abu. Saka wajibi ne ya fito a yi muƙabala da shi, gwamnati ta fito a san an shirya muƙabala domin a ɗauki matakin da ya kamata a ɗauka. In yana da gaskiya, gaskiya ta fito da shi, in bai da gaskiya kuma, to shi kenan, sai kuma a ɗauki matakin da ya kamata a ɗauka a kansa.
Amma wannan magana da kai ta mai barewa, wasu na ganin a ko zamanin can baya akwai sarakuna da suka bandare ko malamai ko kuma wasu masu iko wanda ƙarshe aka tadda wani ko da ba annabi ba ne ko kuma ba wani malami addini ba ya dakatar da abin da suke. Wasu na ganin kawai cikin mai barewa kamar ita Bukhtunnasar ne a lokacin su. Ba ganin kamar buri ya kamata mutum.
A'a, wannan ai baya da alaƙa. Shi wannan baya da wani sulɗa ko kuma wani abu na muruwa da yake tare da shi. Da ɗan uwansa da abokinsa da wanda ya san shi, duk ya san cewa kawai area boys ya sani. Saka wannan ba su ake amfani da su don kare addini ba. A samu baradin sunna na ƙwarai su kare addini. Kuma ba abin da zai walwale wannan matsala ɗin shine a yi muƙabala.
To malam, zai shirya wannan muƙabala?
Gwamnati. Wallahi ina faɗa, allazi la ilaha illa huwa, shirya wannan muƙabala akan kare mutuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, idan gwamna Ahmad Aliyu ya yi ta, wallahi ya fiye kashe masallacin Shehu da Bello naira biliyan 100. Allah ya fi son wannan akan kashe masallatai biliyan 100. Manzon Allah za a taɓa shi? Ku ce gwamnati ko tana kare addini, amma ku yi shiru dan ɗan bangar siyasa ko ne yake muku wannan? Malamin da suna ɗan bangar siyasa ko shikenan sai ku ƙyale shi mutuncin manzon Allah. Wajibi ne gwamnati ta shirya religious affairs. Me amfanin kai malami kwamishina? Wajibi ne ba gwamnati shawara ya yi tsaye tsayin daka, shi Professor Jabir, cewa lalle lalle a shirya muƙabala, a zo a ga abin da ya kamata. An yi a Kano duk 'yan shekarun nan sau biyu mun gani. An yi ta Abdul Jabbar, an yi ta Triumph, duk ba mu gani ba. To dan me da ba za a shirya ba? Kullum mutanen abubuwa suke hituwar su ce a yi muƙabala, a yi muƙabala. Why ba za a yi muƙabala ba?
To ka jefa wata kalma ta zargi cewa ɗan bangasu, me yasa kuke zargin an ƙyale shi ne saboda yana da alaƙa da su?
A wannan ai kowa ya san Musa Lukuwa yaron sanata Wamakko ne, kuma duk abin da ke da bazacci yake rawa.
Ko kwanan nan, ko jiya, na ji wani babban malami da ake gani da daraja a Sokoto ana hira da shi, yana ƙoƙarin wanke Musa Lukuwa. Shi ma mutane abin da suke fassarawa cewa mai gidansu ɗaya, sanata ne, ta wata hanya direct or indirect ya sashe wannan abun dan ya shafa a zuba mu abin ruwa. Amma ai bai da mai gidan da ya wuce shi na siyasa, duk abin da yake da bazar shi yake rawa. In ba da shi ba, wallahi bai isa ya wani sakarci a Sokoto ba.
Yanzu mun ji wata ƙungiya ta kare haƙƙin bil'adama ta haito tana kira ga gwamnati ta gaggauta ɗaukar mataki na bashi kariya shi Musa Lukuwa, kada matasan nan su kashe shi, wasu sabbin rikici ko tashi hankali ya bayyana. A daidai lokacin da ake zargin ita gwamnati ta yi shiru bata ce komai ba. A yanzu mahita ita ce kawai a shirya irin wannan muƙabala domin tabbatar da gaskiya abin da yake faɗa ko kuma ƙarya.
Na ji hirar ku da shugaban rundunar adalci Bashir Giyawa. Gaskiya ban taɓa underrating ɗin shi irin wannan karon ba.
Shi kuma.
Ashe kawai ɗan ƙoƙarin kare haƙƙin bil'adama ne, musulunci bai dame shi ba kwata-kwata. Ana maganar manzon Allah, kana magana wani ƙaton banza a Mabera. Manzon Allah ake haɗawa da wani? Wai ana tambaye ka kai magana kan masu barewa, shi yayi kaza ya kaza, kana kaucewa. Ana magana manzon Allah, wa ake magana? Ina magana kare haƙƙin bil'adama, ana so a ruguza addinin mutane, a ɓata manzon Allah, a kawo abin da zai kawo tashin hankali da kashe-kashe. Ai shi ne za ku yi yaƙi a kan shi, a ce kun kare haƙƙin ɗan adam. Ba kullum ku koma wajen minority ba, wanda za su yi ta'addanci su za ku ba kariya. Wannan ai ta'addanci ne kuna so ku ba shi kariya. Abin da ya kamata ku fito ku ce abin da ya faɗa na ilimi ne, za ku zo ku yi tsaye matakin ku na jiha da na ƙasa a shirya muƙabala ta adalci a gane wanda yake da gaskiya. Su ji tsoron Allah, dama mafi yawan masu human right ɗin nan kawai suna ba kafirai goyon baya ne da 'yan ta'adda da zalunci. Mafi yawa duk inda musulmi yake da abin ƙwarai ba su ba shi goyon baya.
Wannan sai a ci zargi ne yake yi, malam.
Ba wani zargi.
To yanzu kai magana a shirya muƙabala, idan aka ce za a yi muƙabala da Malam Musa Lukuwa, za ka iya shiga a yi da kai a matsayin wanda zai kare sashen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Ana ko magana, ina marhaban lale a sani daga ciki. Kuma minti 10 na gama da shi insha Allah.
Wace hujja za ka yi amfani da ita cikin minti 10?
Ha Hujjoji ai ba su ko da iyaka. Ai wurin da ba wuri ake ganin makokowa.